Mai gamammiyar rahama, mai faɗaɗaɗɗiyar rahama, mai wato tsawon rahama da ta shafi kowa da komai. Rahamar Allah ta game kowa, yana yin rahama a kowane lokaci da kuma kowane lokaci. Kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Allah ya rubuta wa kansa shi mai rahama ne, ya wajabta wa kansa shi mai jin kai ne. Sabaqat rahmati gadabi, ya ce rahamata ta rigayi, ta rinjayi, ta fi fushina. Shine mai rahama wanda ya cancanci a bauta masa, wanda ya cancanci shi yake yin rahama ga bayinsa, dukkan bayinsa suna kwaɗayin rahamarsa, wanda ya game kowa da komai da wannan rahama tasa. Shine maɗaukaki, shine wanda yake ɗaukaka a cikin zatinsa da sunayensa da siffofinsa, wanda ake tsarkake shi daga dukkan aibi da tawaya da kuma sharri. Shine mai gafara, shine mai jin ƙai, shine mai afuwa, shine mai yafiya, shine mai kau da kai, shine mai karamci. Daga cikin karamcinsa da rahamarsa ya aiko mana manzo, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan manzo namu mai karamci shine mafi kyawun mutane a wajen hali da kuma wajen halitta. Halayensa ya kasance Alƙur'ani. Shine mafi jarumtan mutane, shine mafi karamcin mutane, shine mafi tausayin mutane, shine mafi kamewan mutane, shine mafi sanin mutane, shine mafi gaskiyan mutane, shine mafi gudun duniyan mutane, shine mafi juriya da haƙurin mutane. Yana yin dariya tare da mutane, yana yin kuka don tsoron Allah. Mai fasaha harshe, mai tabbatacciyar zuciya, mai taushin halaye, mai kyakkyawan mu'amala, mai kyakkyawan zamantakewa, mai kyakkyawan fahimta, mai ƙarfin hankali, mai dataccen ra'ayi. Yana rangwame, yana afuwa ga wanda ya zalunce shi ko ya cuce shi. Mai tausasawa ne, mai nisa ne daga gilza. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Mai faɗar gaskiya ne a cikin maganganunsa, amintacce ne a maganganunsa da ayyukansa da mu'amalarsa. In ya yi zance yana yin gaskiya, in ya alkawari yana cikawa. Mai ƙarancin magana, mai yawan ambaton Allah da istighfari da tuba. Yana fifita waninsa a kansa, yakan yi kyautar da baya tsoron talauci. Shine mafi girman mutane a wajen imani, mafi darajarsu a wajen halaye, mafi kyawunsu a wajen ibada, mafi gaskiyarsu a wajen takawa, mafi jarumtarsu a wajen yaƙi, mafi ƙarfinsu a wajen zuciya. Shine yafi kowa kunya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan rahama ta Allah ta'ala, bayan Allah ya gaya mana shine mai rahama gamammiya yalwatacciya, sai kuma ya tsuke ta, ya ce fasa aka tubaha, zan rubuta wannan rahama, zan tattare wannan rahama, zan aiko wannan rahama, zan saukar da wannan rahama zuwa ga bayina. Allah mai rahama ya aiko manzan rahama da saƙon rahama zuwa ga al'umma domin ya mata rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mai aiken sunansa Ar-Rahmanur Rahim Ar-Raufur Rahim. Wanda aka aiko bil mu'minina raufur rahim. Saƙon da aka aiko rahama ne zuwa ga al'umma domin a yi mata rahama. Allah ta'ala ya siffanta manzansa alaihi salatu wassalam da siffofi guda 10 a ƙarƙashin wannan aya da ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci dukkan komai. Da sannu zan rubuta ta ga waɗanda suka ji tsoron Allah, suke bayar da zakka, su ne waɗanda suka yi imani da ayoyina. To su wane ne? Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, su ne waɗanda suke biyayya sau da ƙafa, zahiri da baɗini, zuwa ga manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuwa ga wannan annabi mai daraja, zuwa ga ɗan asali, ɗan tushe, wanda bai koyi karatu da ilimi a wajen kowa ba. Allamahu shadidul quwa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wanda ya kasance rubutacce da halayensa da ɗabi'o'insa da zuwansa a cikin Attaura, haka yake rubutacce da sunayensa da siffofinsa da halayensa da saƙonsa a cikin Injila. Yana umartansu da duk wani abu sananne a hankali, sananne a shari'a, sananne al'ada karɓaɓɓiya. Yana hana su aikata munkari, duk wani abu da shari'a ta yi tir da shi, hankali ya yi tir da shi, al'ada mai kyau ta yi tir da shi. Yana halatta musu daɗaɗa abubuwan da ya zama na halal, yana haramta musu abubuwan da ya zama na haramun da kuma abubuwa na najasa. Kuma yana sauke musu nauye-nauye da aka ɗora musu da kuma ƙuƙumi da aka sa a kansu. Waɗanda suka yi imani da shi, suka ƙarfafa shi, suka taimake shi, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, waɗannan su ne masu rabauta duniya da lahira. Allah ya ce, ya ku mutane, ka gaya musu, ya ku mutane, ni haƙiƙa manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya, Wanda yake da mulkin sammai da ƙasa, ba abin bauta da gaskiya sai shi, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, wannan annabi wanda yake ɗan asali, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da kalmominsa, ku bi shi domin ku samu rabo duniya da lahira. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan rahama tasa yake cewa masu tausayi, masu rahama, Allah yana musu rahama. Ku yi rahama ga wanda suke ƙasa da ku, sai na sama da ku kuma ya muku rahama. Ya ce wanda baya rahama ba a masa rahama. Ya ce wanda baya wa mutane rahama, Allah ba zai masa rahama ba. Kuma ya ce ba a cire rahama sai ga mutumin da yake taɓaɓɓe. Ya ce wanda baya tausaya ma na ƙasanmu, bai kuma san darajar na samanmu ba, baya tare da mu. Kenan Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi ya kasa duniya, akwai na sama, akwai na ƙasa. Menene aikin na sama? Su tausaya wa na ƙasa. Me aikin na ƙasa? Su ga girman na sama. Me zai sa aka girman na sama? In sun tausaya ma na ƙasa. Me zai sa a ga girman na sama? In sun tausaya wa na ƙasa. Saboda haka tausayi a ƙasa da ganin girma a sama shi muka rasa. Da a ce ana girmama na sama, su kuma suna tausayawa na ƙasa, to da an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Matsalar da muke ciki kenan. Da wannan hadisi an yi aiki da shi, da duk matsalar mu ta kau. Na ƙasa me muke buƙata? Tausayi. Na sama me suke buƙata? Ban girma. Ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kara kujera, Allah ya kara sharri. Addu'a da fatan alheri da girmamawa shi na sama yake so. Na ƙasa fa, a tausaya masa. In bai da ilimi, a ilmantar da shi. In yana jin yunwa, a bashi abinci. In yana buƙatar ruwa, a bashi. A bashi tsaro, a bashi kwanciyar hankali, a samar masa da ruwa, a samar masa kyakkyawar hanya, a inganta kasuwanci, a inganta noma, a inganta kiwo, a inganta tsaro, a inganta ilimi, a inganta asibiti. Sai ka je yana cewa Allah ya saka da alheri. Abin da na sama yake so kenan. To waɗannan abubuwan guda biyu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to duk wanda baya ganin girman na sama ko baya tausayin na ƙasa, wannan bana tare da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ta'ala ya samar da rahama guda 100, sai ya saukar da ƙwaya ɗaya tak a duniya, ya riƙe 99 a gurinsa. Wannan ƙwaya ɗayar ƙarƙashinta ne duk wani tausayi da kaga an yi, duk wani aikin tausayi da aka yi baka tausayi, ƙarƙashin wannan rahaman ne ƙwaya ɗaya. Ya ce ƙarƙashin wannan rahama ƙwaya ɗaya ne za ka ga cewa dabba ta ƙi taka ɗanta da kofato saboda tsoron kar ta je ta ji masa rauni, saboda wannan rahama ne. Rahama ita ce mafi girman hali, mafi girman sifa, mafi girman hali da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Misali, in muka duba za mu ga a cikin Alƙur'ani rahama, yarhamu, irham, rahama, rahamuna, arrahim, arrahim ya zo sau 315. Babu wani hali da Allah ya faɗa fiye da rahama a cikin Alƙur'ani. Ya zo sau 315. Haƙuri ya zo sau 90 a cikin Alƙur'ani. Afuwa da rangwame ya zo sau 43. Karamci ya zo sau 42. Haka amana ta zo sau 40. Cika alƙawari ya zo sau 29. In ka haɗa su gaba ɗaya ba su kai yawan rahama ba. Ina addininmu na rahama ne, manzanmu na rahama ne, ƙur'aninmu na rahama ne. A rahama muke. Idan aka cire halin rahama da tausayi da jin ƙai da afuwa da kau da kai da taimako, to al'umma kuma ta fita daga halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rahama tana da usulubi daban, tana da tsari daban-daban. Daga cikin wannan rahama da wannan tausayi akwai wato rahamar shugaba zuwa ga waɗanda yake wa shugabanci, da kuma rahamar su waɗanda ake shugabanta zuwa ga shugaba. Shugaba ya ƙi bacci don talakawa su yi bacci, ya ƙi ci don talakawa su ci. Don aka samu irin wannan shugaban, shi ma sai a tausaya masa wahalar da yake ga ya taimaka jama'a. Su ma na ƙasa sai a tausaya musu. Idan tausayi ya taho daga sama ya dire ƙasa, daga ƙasa ya sama, sai ka ga an zauna lafiya. Haka akwai tausayi ga wanda yake da ƙarfi ya tausaya wa mai rauni, wanda yake da wadata ya tausaya wa talaka, miji ya tausaya wa matarsa, uba ya tausaya wa 'ya'yansa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙarfafa ayyukan rahama a cikin wannan al'umma tamu, ya ƙarfafa aikin rahama a cikin hadisansa masu tarin yawa, hatta kai cewa kowane motsi Annabi alaihi salatu wassalam sai ka hango rahama a ciki. Kowane motsi Annabi alaihi salatu wassalam yayi, sai ka hango akwai rahama a ciki. Daga ciki akwai rahamarsa ga iyalinsa. Annabi alaihi salatu wassalam, Nana Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa daka mana tsawa ba, bai taɓa kai mana mangari ba, bai taɓa yi mana zagi ba.
Haka kake kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, baka taɓa mangare matarka ba, bata kai wa matarka duka ba, baka taɓa mata barazana ka hana ta abinci ba. To Annabi alaihi salatu wasallam, Aisha tace bai taɓa kai hannu ya dake mu ba, bai taɓa gaya mana bakan magana ba, bai taɓa zagin mu ba. In mun masa abu ba daidai ba, sai dai mu gani a fuskarsa, alaihi salatu wassalam. Anas dan Malik ya ce nawa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima shekara 10 a gidansa, amma bai taɓa ce min dan me kai kaza ko dan me ka bar kaza ba. In ya ga ba a yi ba sai yayi, in an yi sai ya godiya, alaihi salatu wassalamu. Wannan rahama kenan ga iyalansa. Rahama ga yara, Annabi alaihi salatu wassalam yakan ɗauki 'ya'yansa. Wata rana yana sallah, sai Hassan da Husaini suka gangaro suka same shi yayi sujjada, sai suka hau gadon bayansa suka zauna. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ki dagowa, ya zauna a cikin sujjada. Sahabbai suka ga an daɗe an daɗe ba ɗago ba, sun ɗauka ko wahayi ake masa ko wani abu ne ya faru. Sai wani ya ɗago, sai ga Hassan da Husaini sun hau bayan Annabi alaihi salatu wassalam sun zazzauna. Saboda kada ya tashi su faɗi, sai ya haƙuri ya zauna a sujjada. Bayan an gama sallah sai ya ce musu, kar ku ga na tsawaita muku sallah ɗazu ko na tsawaita sujjada, ‘'ya'yana ne, ma'ana jikokina, suka hau bayana, sai na ba su sai sun gama wasansu a gadon bayana sun sauka dan kansu, sannan na ɗago. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko Umama, mahaifiyarta tana aiki, ya ga yarinya tana kuka, sai ya ɗauko Umama ya taho da ita masallaci, ya rungume ta yana sallah. Idan zai sujjada sai ya sauke ta, in zai tashi sai ya ɗauke ta ya riƙe ta, alaihi salatu wassalam. Haka wata rai ya ce, na so in tsawaita muku sallah a yau, amma sai na ji jariri yana kuka a baya, na san zuciya babarsa tana cikin damuwa, shi yasa na takaita sallah domin kan takura muku, alaihi salatu wassalam. Ya wuce ya ga yara suna jifan, sun mayar da wato tsuntsu suna jifansa, ya ce a'a, ba a mayar da tsuntsu ya zama tagen na koyan harbi, ya ce a daina. Wata tsuntsuwa ta taho, Annabi alaihi salatu wassalam, ta faɗa a gabansa, irin kurciya ɗin nan, wani ya ɗebe mata ƙwayaye. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wannan tsuntsuwa fa ƙara ta kawo min, wani ya ɗebe mata ƙwayaye, waye a cikin ku ya ɗebe mata ƙwayaye? Wani sahabi ya ce gani na, ya ce mayar mata ƙwayayenta, mayar mata ƙwayayenta. Ya hana hatta an tafiya kake akan dabba, su raƙumi, jaki, alfadari, in ka zo inda zaka tsaya ka sauka. Ya ce kada ku mayar da dabbobin da kuke hawa su zama kujera hawa, ka hau kansa kawai ka tsaya, yana tsaye baka taho baka tsaya ba. Ya ce in an zo a sauka. Ashe irin abin da ake wannan dabba a zo a zauna a kanta, wannan abin ya saba shari'a. In dai ta tsaya ba tafiya take ba, to a sauka. Kuma ya ce in kuna tafiya da dabba ku dinga baki haƙƙinta na hutu, kuma ku dinga bata haƙƙinta na cin ciyawa da kuma haƙƙinta na wato ainihin wato samun dama ita ma ta huta. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana bakin wata gona, sai wani raƙumi ya keto da gudu ya zo tsaya a jikinsa. Sai aka ga Annabi alaihi salatu wassalam yana girgiza kai. Sai ce, ina mai gonan nan? Ice gani. Ya ce, wannan raƙuminka ne? Ya ce nawa ne. Ya ce ƙararka ya kawo, me ya faru? Ya ce ya ce mun kana sa shi ya aiki da yawa ko baka bashi isasshen hutu, baka bashi isasshen abinci. Ya ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce kuma duk ka ji magana? Sai ya ce na ji. Ya ce to ba ni dama in maka sujjada. Ya ce ba a wa kowa sujjada sai Allah. Da zan umarci wani wani sujjada, da na ce mace tawa mijinta. Wannan rayuwa ta tausayi da ta haɗa kowa, ta haɗa komai, ta shafi hatta waɗanda aka kamo a filin daga. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a ba su abinci, a ba su ruwan sha, kada a azabtar da su. Ya ce an fita yaƙi ka a kashe mace, ka a kashe yaro, ka a kashe tsoho, ka a ƙona gida, ka a wato ainihin wato kashe masu bauta wanda suka shagala. A yaƙin Annabi kab ba taɓa kashe mace ba. Wata rai ya gadi gawo wata mace, ya ce bai kamata a kashe wannan ba. Ya ja kunne ya ce in dai ɓangaren mu ne musulmi wani ya kashe ta, to ka a sake kashe mace, ka a sake kashe yaro, ka a sake kashe tsoho, kada a ƙarasa wanda ya ji rauni, ko maƙiyayyarsa ya ji rauni ka a ƙarasa shi. Wata rana wani shirgegen ƙato ya taho an da daga yaƙi, sai sahabbai suka ga wani guri mai inuwa, suka ce ya Rasulallah, zauna a inuwan nan, mu ma mu je mu sami inuwa. Yana nan zaune kawai sai ga shirgegen wani ƙato a tsaye a kansa. Ya zare takobin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce masa, wa zai hana in kashe ka? Annabi alaihi salatu wassalam ya kashe cikin nutsuwa ya ce Allah. Sai mutumin ya kama girgiza ya faɗi, takobin ta faɗi. Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ya riƙe takobin ya tsaya kansa, ya ce kai kuma zai hana in kashe ka? Ya ce an ce mun kai mutumin kirki ne, baka saka mummuna da in an maka mummuna sai dai kai kyakkyawa. Ya ce to je ka, na sallame ka. An kamo Usam bin Usal, an zo da shi masallaci, wanda ya yi ta'addanci, ya kashe sahabbai da yawa.
Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai suka kamo shi aka ɗore shi a jikin masallaci. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya kalle shi ya ce, Sumama, ya ce, ya Rasulallah, in ka kashe ni ka kashe mai rai, in kai mun afuwa zan ji daɗi, in ana neman fansa zan sa dangi na su biya. Annabi alaihi salatu wasalam bai ce maƙala ba, har aka yi haka zuwa kwana 3, sai ce ku kwance shi, an sallame shi, an yafe masa. Bayan ya tafi bayan gari sai ya je wanka ya dawo, ya ce da can ba wanda nake ƙi kamar ka, ba garin da nake ƙi irin garinka, babu kuma wato abin addinin da nake ƙi irin addininka, amma saboda kyakkyawan mu'amalar da kai mun, na karɓi addininka, na karɓi soyayyarka, kuma na yadda zan zauna a garinka. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Da irin waɗannan halaye ne manzon Allah ya wa'azi, ba da zagi ba, ba da cin mutunci ba, ba da ƙage ba, ba da ɓata suna ba, ba da abin nan wato kai hari ba, ba da wulaƙanta jama'a ba, da rahama, da tausayi, da jin kai, da afuwa, da rangwame, da kyauta. Akwai wanda aka yi masa kyauta ya ce kai, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Annabi ya ce kai me ka haka? Zuwa ya kallon yaƙi amma shi baya sallah. Annabi ya ce ku bashi akuya 100. Ya ce na gode. Ya ce ku ƙara masa 100 mana. Ya ce na gode. Ya ce kai ku ƙara masa 100. Ya ce na gode. Ya ce ku ƙara masa 100. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Waɗannan halayen, walau kunta fazzan galizal qalbi lam fadu min hawli fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda wannan rahama ne kai musu sauƙi, kai musu taushi, suka karɓi addinin musulunci. An zo da wata mata hatta a ɓangaren hudud, an zo da wata mata ita kuma ta jarabtu ta faɗa cikin aikata wato baɗala. Annabi alaihi salatu wassalam ta zo gabansa ta ce ya Rasulallah, ga laifin da na aikata, a tsarkake ni. Yace kina da ciki, ki je ki haihu. Don an miki hukunci dan cikin ki shi bai laifi ba, ki je ki haife shi tukuna, yana da haƙƙi a haife shi. Ta je ta haife shi ta dawo, ya ce to kuma yana da haƙƙi a shayar da shi har a yaye shi. Ta koma ta tafi shekara 2, sai da ta yaye shi ta taho da shi har da gurasa a hannunsa. Ta ce ya Rasulullah, ka gana ka ce sai na haihu, na haihu, ka ce sai na yaye, na yaye, ni fa hukuncin Allah nake so a yi min. Ya ce to kuma ai ba za a miki hukuncin Allah ba sai an nemi wanda zai riƙe shi. In ba a samo mai riƙe shi ba kuma yana da haƙƙi ki ci gaba da riƙe shi har ya kai lokacin da zai kai. Wani sahabi ya ce a bani zan riƙe, tunda hukuncin take so ni a bani zan riƙe. Bayan an mata hukunci, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce aje a shiryo ta a zo zai mata sallah. Sai da na Umar ya ce wannan mata zaka wa sallah wacce ta aikata badala? Ya ce ta tuba tuban da da za a raba mutum 70 na Madina ya ishe su. Abdullahi al-Himar wani mutum ne mai barkwanci daban dariya, kuma Allah ya jarabce shi da shan giya, ko baya fashin makaranta. Zai je ya yi tatil amma zai zo makaranta. Gashi daban dariya. Wata rana ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, da ya je kasuwa sai ga ana siyar da kwandon kayan marmari. Kawai sai ya ce kai biyo ni na siya. Suka zo, sai da aka zo ƙofar gida ce ya Rasulullah, ga kwando na baka na kayan marmari. Ya ce na gode. Ya ce to kuma ka biya kuɗin. Dan kawai wallahi gani ne kawai na gani ba da kuɗin siyasi ne na siyarance, kuma kai ka biya kuɗin, amma ni na baka. Annabi alaihi salatu wasallam ya murmushi. To wannan mutumin duk sanda ya je ya shawo kayan mayansa sai ya zo makaranta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shinshina shi, idan an ji sai ya ce a bulale shi. Gobe ma sai ya je ya yi shaye-shayensa sai ya zo a bulale shi. Sai wani sahabi abin ya dame shi ya ce wai wannan mutumin kai dai Allah ya tsine ma, kullum sai kayo laifi. Sai Annabi ya ce la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Kaka gan shi a cikin maye, ka la'ance shi, ka taimaka wa shaidan a kansa, yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son Allah, yana son manzon Allah. Annabi ya bashi wannan shaida alaihi salatu wassalam. To da haka ne ya jawo kowa, ya jawo yara. In zai wuce ya ga yara sai ya ce assalamu alaikum. Yana cin tawadu'un Annabi alaihi salatu wassalam, in ya wuce yara yana musu sallama, yana musu sallama. Wata rana wani mutum ya zo daga ƙauye, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora jikansa akan cinyarsa yana rungume da shi. Sai ce haka kuke wa yara? Ai mu a ƙauye mangare yaro muke, da ya taho sai mu mangare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ko zai sa a cire rahama daga cikin ƙirjinka. Lokacin da yarsa Zainab ta ce masa ya Rasulullah, ka zo gidana, ga ɗana yana cikin wani irin yanayi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗauki tawagar sahabbai aka tafi gidan Zainab. Aka ɗauko yaron aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga shi yana kallon sa. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye. So wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ah kai ma kana kuka kana hawaye? Ya ce wannan rahama ce Allah yake saka a cikin zukatan masu rahama. Lokacin da aka sanar da shi ɗansa ya rasu, Ibrahimul Mu'azzam, Annabi alaihi salatu ce, innal aina tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Ice ido yana hawaye saboda tausayi, zuciya takan ji zafi saboda rabo da wanda take so, amma ba za mu faɗi wani abu ba wanda zai saba wa abin da Allah yake so. Mun yi wato baƙin cikin rabuwa da kai, ko mun yarda da hukuncin Allah. Wannan rahama ita Annabi ya tallata, da ita aka san shi, da ita aka karɓi addinin Musulunci, da ita ya yaɗu, da ita ya mamaye ko'ina. Amma yau rashin rahama, rashin tausayi, ƙeƙashewa hali, hassada, ƙeta, mugunta, sharri, ninkufurci, annamimanci, gaba, hassada, kafurta juna, ƙin juna, baƙin ciki da abin da juna suka samu. Waɗannan ɗabi'un kabba na masoya manzo Allah ba ne. Arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Da rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tallata addini. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dole kowa ya je ya koma ya cika zuciyarsa da rahama, ya cika zuciyarsa da tausayi, ya cika zuciyarsa da jin kai, ya cika zuciyarsa da girmama juna, da tausayin na ƙasa, da girmama na sama. Mu tausaya wa 'ya'yanmu, mu kai su makaranta, mu ba su ilimi, ba su tarbiyya, mu daina la'antar su, mu daina zagin su, mu daina korar su. In sun faɗa wani laifi, mu ja su a jiki, mu shiryar da su, mu musu addu'a. Haka ya kamata iyalanmu, matanmu a gida, mu musu addu'a, mu ja su a jiki, mu yafe musu, mu kau da kai. Abokan kasuwanci, abokan mu'amala, abokan zamantakewa, a cire fushi, a cire ƙiyayya, a cire hassada, a cire ƙeta, a cire mugunta, a sifatu da waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine haƙiƙanin soyayya. Da haka Allah muna roƙonsa da rahamarsa da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yake wa bayinsa, Allah ya sa da mu a ciki. Wannan karantarwa ta Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya sa ta shige mu, Allah ya sa mu yi aiki da ita. Allah kuma subhanahu wata'ala ya ƙara saka mu cikin rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da jin kansa da yafiyarsa da kau da kansa. Zunubin da ma aka aikata, komai yawansu, da na ganganci da na mantuwa da na jahilci da wanda muka sani da wanda mu sani ba, da manya da ƙanana, muna tawassuli bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, Allah ya yafe mana. Muna roƙon arhamar rahimi ne ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa yalwatacciya, Allah ya game mu da ita. Allah ta'ala ya mana arziki, ya mana wadata. Allah ya yi mana damuwa da baƙin ciki da tashin hankali da musifa. Rashin tsaro, Allah ka inganta mana. Tattalin arziki, Allah ka gyara mana. Zukatanmu da na shugabanninmu da na al'umma baki ɗaya, Allah ka sa rahama a ciki, ka sa tausayi a ciki, ka sa adalci a ciki. Allah ka sa kowa abin da yake yi, Allah ka yi masa jagoranci. Allah, in kasuwanmu ka ƙara musu albarka a kasuwancinsu, manomanmu ka sa musu albarka a nomansu, masu kiwon mu ka sa musu albarka a kiwonsu, 'yan siyasa mu Allah ka datar da su, ka nuna musu abin da ya dace su yi. Allah muna roƙonka, wannan sati akwai yara sama da 1000 da Allah ya jarabta da saran mutane da ƙwace mutane waya da jiwa mutane rauni. To sun zubar da makamansu, kuma mun je gaban commissioner of police, an musu wa'azi, an gaya musu shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila zambi fi ma baqiya alaihi min umrihi. Da alama muna roƙon Allah ya karɓi wannan tuba. Mu ci gaba da musu addu'a, domin manya-manyan ne suka tuba, ko manya-manyan dama su za su jawo ƙananan. Akwai wanda ya jawabi a gurin ya ce, to mu ne masu saran mutane, masu ƙwace musu waya, in kun ji an busa ƙaho a guri kaza ni ne, in kun ji an yi sara a guri kaza ni ne, in an ƙwace waya wani a guri kaza ni ne, amma na tuba. Ina kira ga sauran waɗanda muke wannan aikin da su, su ma su tuba. In ba su tuba ba, to mu za a sa a gaba, mu san da za mu kakkamo su. To muna fata wannan tuban Allah ya zama na gaskiya. Kuma muna roƙon 'yan siyasa da su cika wannan alƙawarin da suka yi musu na za a taimaka musu da jari. Kuma dan Allah, ko lokacin siyasa ya zo, kada a mai da su ruwa. Inda matsalar guda biyu ce. Za su tuban, wasu lokutan za a musu alkawarin ba a cika ba, wataran za a musu alkawarin a cika amma ba a monitoring. Wasu lokacin kuma sai in yanayi ya zo sai a ce, to kai fa lokaci fa ya zo, zo a ɗan taɓa, sai kuma ka sake ganin an ɗauko makamai. To muna fata a wannan lokacin insha Allah ba za a yi haka ba. Muna fata mai girma gwamna Allah saka mana da alheri, commissioner of police Allah saka mana da alheri, commissioner na information Allah saka mana da alheri, manyan malaman da suka je da iyayensu da ƴan uwansu da danginsu, wasu ma har da matansu da ƴaƴansu duk sun je gurin. Muna fata Allah ya sa wannan tuba ya zama tuban gaskiya. Allah karɓi wannan tuba nasu, Allah ka shirya mana da wannan matasa, Allah kakka mai da su ruwa, Allah kakka sa su sake zuwa su sari mutane ko su ji wa mutane rauni. Allah ya sa tuban kenan. Wanda ba su tuba ba, Allah ka sa su zo su tuba. Wanda ba su tuba ba kuma, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tsarkake al'umman mu daga dukkan irin waɗannan munanan abubuwa. Astaghfiru rabbakum.